Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 88. Yana kallanta ya sake cewa, "Kin san wani abu?" Nan ma bai jira amsa ta bai dora da cewa, "Ko da aka ce motarsa ta kama da wuta, Hudan, ban ji haushi ba, ban ji babu daɗi ba, ban kuma faɗa kowa na san wani abu ba. Na take komai, na rufe idona, duk da in ga na mallake ki. I was bad. Ban yi deserving freedom ba. So please, dan Allah ku bari kawai su tafi da ni." Cikin fushi Aslam ya ce, "Ba za a bari ba. Da kasa aka kama Junaidin, ai kuma still kai kasa aka dinga bashi shelter da abinci mai kyau. Kaga hakan ya nuna still akwai good in you, Arshad. You felt guilty, which is good." A hankali je ya kalle shi kafin ya ce, "For your information, ni ne na janyo aka rufe maka kamfanin takalmanka. Is there any good left in me?" Ya faɗa hakan yana kafe shi da dogayen idanuwansa. A hankali ya ji Arshad ɗin ya ce, "I know, Arshad. Na san komai. Tun kafin tafi a lokacin da aka kira ni na fahimci kai ne. So don Allah maganan nan ta wuce, please." Cikin katse shi ya ce, "Na so in kashe ka, ka bar duniyar gaba ɗaya in auri matarka. Is there any good in me? Still kana da wani hope a kaina? Ina za ki je?" Da grandpa ya ce shine yasa gaba ɗayansu suka jiyo suna kallon ƙofar da mami ta nufa sadaf sadaf za ta fice. A hankali mom, wadda tun ɗazu take magana ba a jinta, ta ce, "I have something to say." Da ɗan ƙarfi. Do suka juya aka zuwa screen ɗin ido suna kallon ta. Idan ta sharkaf da hawaye ta ce, "Arshad, baka so ka kashe Aslam ba. Ka dai yunƙurin yin haka, amma kuma baka aikata ba, saboda baka so ba. A ranar birthday ɗin su Shirem, bayan Dad ya game mana faɗa akan Sakina da abubuwan da muka yi, I was furious. Sannan burin da na ɗora akan Awala ya mallaki MT, duk sai na ga yana shirin taɓarɓarewa, tunda na lura shi soyayya ce a gaban shi a yanzu. Hankali na bai sake tashi ba, sai da mami ta sanar min da cewa ta ga copies ɗin takardun MT wanda grandpa ya mallaka Aslam a ɗakinka a ranar. Lokacin da ta shiga, kai kuma sai ka fita ka bar mata ɗakin. Wanda ba mu san ma an mallaka Aslam ɗin ba, kuma ba mu sanya aka yi kai ka sani ba. A take take ce min komai ya zo mana ƙarshe ni da ita. Amma ta samo mana solution. Dan da matan da ta ji labarin kyautar gidan da grandpa ya wa Aslam, ta gama cire hope akan MT a yaranmu, muddin Aslam yana raye. Don haka yanzu is either I'm with her ko kuma I'm doomed. Sai da muka keɓe mu biyu tukuna ta min bayanin abin da za a yi shine ga shinkafar ɓera na. Daman ita da shirinta ta zo, gara kawai a yi ta ta ƙare. Duk da a lokacin I was furious, amma ban yi amana da shirin nata ba. Sai da ta yi min cikakken bayani kuma na lura komai ya kusan zuwa mana ƙarshe tukunna na yadda. Amma duk da haka sai na ce mata gara a zuba iyaka wanda za ta iya lahanta shi ko kuma a saka shi doguwar jinya. Dan ni gaskiya ba zan iya kashe Aslam ba. 100% ta nuna min ta yadda. Ban tashi sanin mami yaudara ta tai ba, sai da na ga gawar Ummi akan cinyata. Ta faɗa hakan tana fashewa da kuka. Da sauri mami ta ƙara sojan ta ce, "Ba na son munafunci, munafuka, ai da ke aka yi." Wata mahaukaciyar tsawa da raka mata yana faɗin, "Wallahi idan kika sake magana sai na kashe ki da hannuna kafin a tafi da ke gidan yaron." Cikin ɗaure fuska grandpa ce mata, "Ki nutsu ko in sa a fasa miki kai da bindiga yanzu nan." Sannan ya juya ya ce wa mom, "Ci gaba." Cikin kuka mom ta ci gaba da magana. "Muna tunanin ta yadda za mu shiga ɗakin su Aslam mu zuba a cikin lemon da ke firij ɗinsu, ko kuma mu zuba a ruwan sha, sai Allah ya kawo sauƙi. Muka je yana cewa Hudan ta haɗa mishi kofi. Hudan na shiga kicin aka fara watsewa, mu ma muka fita. Mami ta ce wa Dad za ta tafi tare da ƙawarta ta aje ta a bakin gate yanzu. A gabansa ta shiga motar ƙawarta ta. Motar su shi da Aisha tana fita, ta fito ta yi wa ƙawarta ta sallama, muka zagaya baya. Ta ce min wai in tsaya a nan bayan, in tabbatar babu wanda ya ganta. In yi keeping mata watch. Daga nan ita kuma za ta shiga ta aiki Hudan, ko kuma ta ɗan ja hankalinta ta matsa a gurin. Kar idan zance ya fito Hudan ta ce ita ce ta aike ta. Har za ta juya na riƙo hannunta na ce mata ta zuba ɗan mitsitsi kawai dan Allah. A gabana ta nuna min ɗan ƙaramin da za ta zuba, wanda na tabbatar ko ɓera ba lalle ya iya kashewa ba. Na so ta bani ragowar, amma sai ta ce ko dai ban yarda da ita ba ne. Shi yasa kawai na yi trusting ɗinta na bata ta wuce. Kafin mami ta zagaya, ina zuwa bakin ƙofar kicin ɗin ta baya, sai na ga Hudan ta fita. Ina shirin kiran mami a waya na ga an shigo. Wallahi Arshad, fuskarka da jikinka a rufe suke ko ina, amma tashi ɗaya na gane ka. A tunanina bakin ku ɗaya kai da mami. Sai da na ga ka zaro allura da bata cikin tsarin mu tukunna gabana ya faɗi.
Ba ƙaramin sanyi na ji ba, da na ga har ka buɗe allura za ka zuba, kuma sai na ga ka yi tsaki ka rufe, ka mayar ka ajiye, alamun ka fasa. A take gaba ɗaya kowa na falon aka ce alhamdulillah. Cikin kuka ta ce garin leƙen da nake ta yasa har ka gani ka fito ba tare da ka ɗauke allurar ba. A cikin fulawa na ɓuya, kana wucewa na zagaya ta ƙofar falo ɗin zan shiga kicin. Ta a bakin ƙofa na main falo na hango Huda tana shirin shiga kicin ɗin. Amma ban hango mami ta kicin ɗin ba. Wadda na tabbatar ita ce ta haɗa da allura da ba lallai ta gama sanin ta mecece ba, da shinkafar ɓeran ta matse gaba ɗaya a cikin kwaf ɗin. Wanda sanadiyar haka ne na rasa ‘yar uwata tilo ɗaya a duniya. Da sauri na fita na zagaya baya. Ina zuwa bayan kicin ɗin na ga mami a wajen ta yi tagumi. Ta ce min ta zuba, amma fa saura kaɗan Huda ta kama ta. Jin kamar tahowar mutum a bayanmu ya sa muka yi sauri muka bi ta gaba muka bar wajen. Na sa direba ya mai da mami estate, ni kuma na koma ɓangare na. Cikin kuka ta ce, Arshad ba kai za a kama ba, mu za a kama, ba ka da laifin komai. Da sauri mami ta ce, ke dai za a kama munafuka, ƙarya take min, duk abin da ta faɗa ƙarya ne wallahi. A hankali Arshad ya limshe idanuwansa, wasu zafafan hawa yana zubo masa. Mom bata damu ba, ta ci gaba da cewa sannan kuma duk da ban san waye turo momi daga bene ba, amma mami nake zargi. Dan na ji tana waya ranar kamar da malaminta, tana cewa a sake toshe mata baki, a goge mata tunani, kar ta tona mata asiri kafin ta san abin da za ta yi next da ita. Da kuma na tambaye ta sai ta ki gaya min komai, don haka ba ni da tabbas. Amma tabbas na san wane ne musabbabin ciwon nata tun farko. Mami ce ta yi mata asiri. Har wajen bokan da ya yi aikin idan kuna so zan kai ku. Shi yasa tun asali momi tana warkewa mu ba mu sani ba, ita kuma mami ta fara mugayen mafarkai. Ina ga saukar da ake a gidan nan kullum ne yasa abin bai koma kanta ba. Ta samu mafarkan suka barta. A hankali Aslam ya ce ita ta turo ta daga bene. Kafin ya kalli momi ya ce momi, ranar da naje zan ce miki ina son tafiya UK. Ana ijibi auren su Arshad. Pretending kawai ne, dan ban san ta ina zan fara ba. Sannan na ji kin ce peace da kwanciyar hankali kawai kike buƙata a yanzu. Amma tabbas na ji conversation ɗinku da dad. Mom ce ta sake cewa sannan mami. Da sauri momi ta ƙarasa gaban screen ɗin ta haɗe hannuwanta biyu ta ce dan Allah dan Annabi Adama ki yi shiru. Sai kuma ta fashe da wani sabon kukan. A hankali grandpa ya ce wa kowa ya zauna. Ba a yi minti 3 ba da suka zazzauna. Har Arshad da grandpa ya sake cewa Muhammad zauna. Da kyar grandpa ya samu ya ci gaba da magana. Da za mu yi amfani da thumbprint mu hukunta mai laifi. Hannu na biyu da ya sake fito a jikin tukunya bayan na Huda hannun Rukayya ne. Sannan ya sake fito a jikin syringe ɗin tare da na Arshad, wanda na tabbatar kafin ya saka safar da Adama ta faɗa ne ya yi mistake ya riƙe, dan bai fito a jikin tukunya ko murfinta ba. Ya fahimci hakan ina ga tun a ranar da aka ɗauki sample ɗin, shi yasa yanke shawarar ya gudu. Ban kuma san me ya dawo da shi ba. Don haka yanzu ina son ka faɗi gaskiya da gaskiya tunda an san komai kuma mun fahimci komai. Ka ga waɗannan manyan 'yan sanda ne, DSS ne, kar ka cuci kanka. Ka yi bayanin da za su ɗauki rahoto, don na yi alkawarin sai na hukunta duk wani mai hannu a cikin kisan Ummi. Shin magana da Adama ta faɗa gaskiya ce? A hankali Arshad ya girgiza kansa kafin ya ce ba haka ba ne. Ni ne na zuba. Ni ne hacking ɗin wayar Sakina na kira Huda waje. Tana fita kuma na je na zuba. Dama ina da wannan plan ɗin a raina tun dawowata, saboda na fahimci shi ma Aslam yana son auren. Grandpa, na roƙe ka da girman Allah ka ba su su tafi da ni. Tsabar takaici Aslam bai san lokacin da ya shaƙo shi ba. Wai me ribar ka idan ka tafi? Me za ka ji a gidan yarin? Arshad, ka san ina ne gidan yari kuwa? Sai yanzu grandma wadda tunda aka fara case ɗin ta sunkuya da kanta tana salati, ta samu ta fashe da kuka. Ta ɗago kanta a hankali ta iso inda suke. Ta kama Arshad ta miƙar da shi. Tana kuka ta ce Aslam, ka manta waye Arshad ne? Tun kuna yara, idan yayi wa mutum laifi, ɓuya fa yake. Ko da a ce mutumin ya yafe masa sai ya yi kusan wata yana wasan ɓuya da shi. Ka san Arshad yana da kunya, yana da kawaici, kuma yana ƙaunar ka. Na tabbatar laifin da ya aikata ne yasa shi yake jin ba lalle a yafe mishi ba. Sannan shi kanshi ba zai iya fuskantar kowa ba, shi yasa ya gwammace zaman yara akan zama da mu. Sannan kuma ka tuna Arshad yana iya sadaukar da komai saboda mahaifiyarsa. Ba kamar ita ba. Na tabbatar ita yake ta ƙoƙarin rufa asiri. Wanda hakan ya haɗu da na sani, shi yasa yake ta ƙoƙarin tura kanshi gidan yari. Haka ne ko ba haka ba Arshad? Grandma ta ƙarashe magana tana sake fashewa da wani sabon kuka. Gaba ɗaya kuka suka sa. Aima, Huda, Dad, Sudes, Shirem, Mami, Dadi, Momi. Hatta grandpa da Abba wanda yake can a zaune ya kasa motsi, kowa hawaye kawai yake. Hannuwan grandma ya riƙe gam a cikin nasa ya ce, "Grandma, dole ina da laifi one way or the other. Ga Junaidu, sannan ga successful company ɗin da na tarwatsa na lalata Aslam. Na biyo son zuciya, grandma. Na biyo so da buri. Ki ƙyale ni da Allah, ki rabu da ni. Ina buƙatar lokaci ni kaɗai kuma nesa da kowa. Sannan ko ba haka ba, ina jin tsoron kaina a duk lokacin da na ga Huda da Aslam. Nakan ji tsananin kishi, ba zan iya ba. Wannan azabtarwa ne. Ni kaɗai na san abin da nake ji." Ya ƙara shi magana yana fashiya da kuka. Wannan karan hatta Abba kuka ya sa. Da sauri Huda ta miƙe ta fita, Aima kuma ta bi bayanta. Bata tashi sanin Aima na bayanta ba, sai da suka shiga cikin falon gidanta. Jin mutum a bayanta ya sa ta jiyo, suna haɗa ido kawai sai suka fashe da kuka a tare gaba ɗayansu. Da kyar Huda ta iya ɗauko wayarta ta kira Junaidu. Yana ɗauka ta ce don girman Allah ya zo, tana son ganin shi a kan case ɗin Yaya Arshad. Ya dubi girman Allah ya taimake ta. Idan wannan ce alfarma ɗaya tak da zai yi mata a duniya, ya zo ya janye wannan complaint ɗin da ya yi a kan shi, don annabin rahama. Za mu yi arresting ɗin Ruƙayya Yusuf, za mu tafi da ita, za a sake bincikarta, sannan a kotu za ta ji hukuncinta. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ya faɗa. An fa minti 20 ana fama da mami don hauka ta yi musu tuburan. Da kyar sai da aka nuna mata bindiga tukunna ta tsaya aka saka mata ankwa. Kukan da Arshad yake sai da ya saka kowa kuka. A hankali ya durƙushe a wajen. Momi ma ta so hanawa amma da ya riƙe ta. Haka aka fita da mami tana kuka tana tona kanta asiri dan sai faman jero wa da grandpa da momi Allah ya isa take. A cewar ta su ne suka tunzura ta ta yi komai. Sannan inda grandpa bai ba Aslam gida ba, sannan ya bashi empty a ɓoye, a munafurce, to da bata yi abin da ta yi ba a ranar birthday ɗin su Shirin. Ana fita da mami bayan ɗakin ya ɗauki shiru na kusan minti 7. Babban 'yan sandan ya gyaran murya ya sake cewa, "Unfortunately za mu tafi da Arshad shi ma. Ba shi da laifi a case ɗin Ummi, amma yana da shi a case ɗin Junaidu. Kuma Junaidu a sama shi ma ya kai ƙarar shi, don direct case ɗin hannunmu ya faɗo. Sannan Aslam ma idan yana so zai iya filing ɗin complaint ya shari'a da shi akan tarwatsa masa kamfaninsa da ya." Cikin tsananin ɓacin rai Aslam ya ƙarasa inda mutumin yake tsaye ya ce, "Who the hell do you think you are? Ni za ka gaya abin da zan yi akan brother ɗina? Idan na sake ji ka ce zan yi shari'a da shi, I will make sure ka yi regretting ɗin kasancewar ka ɗan sanda. Off you go! Just leave! Za mu ƙarasa issue ɗinmu, mun gode." Cikin ɗan ɓacin rai mutum ya ce, "Mr. Aslam, ka kula da abin da kake faɗa. Kuma bari na gaya maka wani abu. Idan ba Junaidu ne ya zo nan ya ce ya janye complaint ɗinsa akan Arshad ba, to dole za mu tafi da shi. Sannan idan kai interfering, to za mu haɗa har kai." A hankali Arshad ya miƙe, ya ƙarasa ya dafa kafaɗan Aslam ya ce, "Let it go. It's fine. I'm fine." Yana shirin yin magana Junaidu ya shigo shi da Aima. Tabbas ya so ya hukunta Arshad. Ya so ya hukunta shi akan irin abin da ya masa. Amma ta dalilin Huda, sannan tsakanin shi da Aima, tabbas ya san wataƙila wani abin ya kullu. Dan tun da ya ganta ya rasa sukuni sam. Wayannan dalilai biyu su suka sa kawai ya karasa inda mutumin yake tsaye, ya ce, "Na janye complaint ɗina akan Arshad. Don haka ya yi free. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu." Wata yana nauyi ajiyar zuciya Aslam ya sauke kafin ya juya inda Junaidun yake, ya rungume shi. Sannan ya ɗago yana ɗan bubbuga kafaɗarsa ya ce, "Thank you, Junaidu. Thank you so much." Murmushi kawai Arshad na shirin yin magana ya juya ya fita. Da sauri Aima ta bi bayan shi don yi masa godiya. Ba ta samu ta ci masa ba sai a compound ɗin grandpa don sauri yake sosai. Da ɗan ƙarfi ta ce, "Hey!" Ya yi ajiyar zuciya yana limshe manyan idanuwansa tukunna ya jiyo. Gaba ɗaya jikinta a sanye yake, a hakan ma bata ga sanda aka tafi da mami ba. Tana zuwa ta ce, "Thank you, mun gode ƙwarai. Allah Ubangiji ya taimake ka kai ma a lokacin da kake buƙatar taimakon gaggawa." Ya ɗan sunkuya da kansa, har ya ɗago zai yi magana, sai kuma ya lura da yanayinta. Ganin da ya bai kamata su yi magana yanzu ba, yasa ya ce, "Ba komai, amma akwai alfarma da nake nema a wajenki. Na ga yanzu you are not in a good mood. Idan ba damuwa zan iya zuwa nan da one week, da la'asar around 5 haka, ina son mai magana." A hankali ta ce, "Allah ya kai mu." Daga nan suka yi sallama ta sake mishi godiya ta koma ciki. Tana tafa tana matsar hawaye. A bakin ƙofar shiga ta ga mutumin ya fito da ragowar mutane biyu. Haka kawai jikinta ya bata an tafi da mami. Dan dama bata ganta ɗazu ba da ta dawo fala. A nan wajen kawai ta durƙushe ta sa kuka.
Aslam yana ganin mutumin ya fita ya sauke ajiyar zuciya, ya kalli grandma ya ce, "Grandma, ina takardun da na baki ɗazu da safe?" Grandma tana matsar hawaye ta juya ta nufi hanyar ɗakinta. Ba ta yi minti 4 ba ta fito riƙe da wasu takardu masu yawa, file file wajen uku. Bai bari ta ƙaraso ba ya ƙarasa ya karɓa, sannan ya zauna da ita akan kujera ya ce, "Thank you." Ya ƙarasa ya ɗan rusuna ya miƙa grandpa ya ce ya duba, yana zuwa, bari ya ɗan magana da Arshad. A hankali ya ƙarasa inda Arshad ɗin yake ya ce, "Arshad, you are my brother and my best friend. Ba ni da ɗan uwa kuma aboki kamar ka. Amma ka yi haƙuri, ba laifina ba ne. Allah ne ya ɗora mana son mace ɗaya. Ba zan iya ɓoye maka ba, ina son Huda tun ma kafin ka kai ni wajenta mu gaisa. Na san ta tun ina UK." Nan ya bashi ɗan gajeren labarin da ya gaya Huda. Ya ci gaba da cewa, da na ga yadda kake ƙaunata, shi yasa kawai na deciding na bar maka ita. Which almost kill me. Shi yasa yanzu nake baka haƙuri. Da a ce ina da iko da zuciyata, to da na haƙura na bar maka ita, amma ba zan iya ba. I'm sorry to say this to your face. Wallahi ban san irin ƙaunar da nake mata ba. Ban san ma irin wannan san nake mata ba, sai da na mallake ta a matsayin matata. Don Allah ka yi haƙuri ka fahimce ni. Rungume shi kawai Arshad yana hawaye. Da kyar suka saki juna, Arshad ɗin ya ce, "You have sacrificed a lot for me. Ka gaya min dalilin da zai sa ba zan haƙura in cire matarka a raina ba. Kar ka damu. You have tried, Aslam, for my happiness. Kana ji kana gani ka danne farin cikinka saboda ni in yi farin ciki. You are the best brother and the best friend in the world. Komai ya wuce. Ina so ka sa a ranka kamar ban taɓa haɗuwa da Huda ba. Amma dan Allah ina son zan bar ƙasar nan, kamar na waɗansu shekaru haka. Ina son na warke daga mami da kuma ma komai da ya faru. Kar ka hana ni." Murmushi Aslami kafin ya ce, "Ba zan barka ka tafi ba." Ya faɗi yana mai juya isa inda grandpa yake. Ya ɗan risina tukunna ya karɓi takardun da grandpa ya gama duba ya fara magana. "Grandpa ya mallaka min MT, duk da na san kowa ya sani a yanzu. Wanda maganar ta fito ne ta wajen mami da ta ga copies ɗin takardun a ɗakin Arshad. Shi kuma na san a mota ta ya ga takardun ranar da ya ɗauka ya fita ya ce tasa ta lalace. A ranar da ya bani gida a UK, a ranar ya bani haɗe da MT. Ba ya da ban yi da shi ba, amma ya ce yana so ya komai ya gama don ya gaji da cases. Kuma dama can ne ya shirya bawa. Na yi godiya tabbas kuma na yi farin ciki, amma a ranar nima na fara aiki akan hukuncin da na yanke. Arshad, mun yi magana da kai akan kana so ka bar ƙasar nan, shi yasa na baka na UK. Da fatan ka yi farin ciki." Da sauri kowa ya zuba mishi ido. Ya yi murmushi ya ɗaga masa kai alamun tabbatarwa, sannan ya ci gaba da magana. "Awal kuma na bashi na Abuja, ni kuma na ɗauki na Kano." Ya juya inda grandpa yake ce, "Grandpa, ba ya ban ji daɗi akan kyautar da kai mun ba. No, I really appreciate it. But this has been my wish since. It was a wish ka mallaka min MT. Ni kuma fata na shine mu raba tsakanina da brothers ina mu uku. Ina fatan ban ɓata maka rai ba, sannan ka yi farin ciki da hukuncin da na yanke. Ban yi tampering da wish ɗinka ba, na passing ɗin MT from generation to generation. Instead, na sake faɗaɗa wish ɗin naka ne. Na tabbatar duk mu ukun za mu zage ƙwazo wajen kular maka da MT insha Allah. Kowa zai kula da nashi ɓangaren. Sannan za mu yi passing ɗin shi each to our capable children, just like you wanted. Sannan za mu rubuta mu ajiye wa ‘ya'yanmu su ma su ba wa jikokinmu masu tasowa, su ma kuma jikokin namu su ba wa nasu ‘ya'yan. A haka dai har illa ma sha Allah. Ina fata ban saba maka ba." Ya ƙara shi magana yana sunkuya da kansa ganin yadda grandpa ya kafe shi da idanuwa. A hankali grandpa ya miƙe ya sako daga kan kujerar tashi, ya ɗaga sandar shi ya ƙarasa inda Aslam yake tsaye, ya shafa fuskarsa a hankali yana jin tsantsar ƙaunar jikan nasa tana sake shiga cikin zuciyarsa. Kafin ya ce, "Ina mamakin me yasa mutane suke jin haushi idan na ce na fi ƙaunarka." Yana gama faɗin haka ya ce, "Allah ya muku albarka. Na yi farin ciki sosai da hukuncin da ka yanke, kuma na gode." Daga nan ya sa kai ya wuce ɓangarensa yana dogara sandarsa, ita ma grandma ta miƙe ta mara mishi baya. A hankali da ya ƙarasa ya rungume Aslam, sai kuma ya jawo Arshad shi ma ya haɗa su da su biyun ya rungume. Murmushi Abba ya shi da su Shirim waɗanda suka koma kusa da shi tun ɗazu da za a tafi da mami suka makale masa. Haka shi ma daɗi yana ɗan murmushin idanunsa tab da ƙwalla ya ce, "Ina ma a ce ina da super power da zan iya amfani da ita in ganna a tsakiyar ku." Da suka yi dariya har momi. A hankali yake kallon su kafin ya ce, "Sai mun dawo insha Allah. Ina fatan wannan farin cikin kai ya taɓa gushewa akan fuskokinmu." Da suka haɗa baki wajen cewa amin. Daga nan su daɗi suka yanke kira. Lallai Aslam ya cika ɗan halak, lallai ya cika ɗan albarka.
Lallai ya cika renon uwa mai tarbiyya. Yanzu kun ga bambancin mahaifiyar Aslam da mahaifiyarsa Awal ko? Abin yana bin jini, ‘ya'ya suna biyo halayen iyayensu, kuma irin tarbiyyar da ka ba yaro, da ita zai tashi. To Allah dai ya shirye mu da ‘ya'yanmu baki ɗaya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.